أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, إن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار, والعياذ بالله من النار. معشر الإخوة الكرام, إخوتي الأحباء في الله أهل السنة والجماعة, أحييكم بتحية الإسلام, تحية من عند الله مباركة طيبة, تحية أهل الجنة, ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, na shaida na tabbatar babu wanda ya cancanci bauta akan gaskiya sama da kasa koma bayan Allah shi kaɗai, bai da abokin tarayya a cikin allantakansa da sarautansa. Na shaida na tabbatar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama bawan Allah ne, manzonsa ne. Ina roƙon Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya yi sira da aminci ga manzon Allah da iyalin manzon Allah da sahabbai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, da waɗanda suka yi kyakkyawan biyayya, suka yi da'a ga Allah, sa'an nan kuma suka yi da'a ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Su ne at-ta'ifatul mansura, su ne al-firqatul najiya, su ne Ahlus sunnati wal jama'a. Allah muna roƙonka ka tabbatar da mu kan aqidan sunna, mu yi rayuwa Ahlus sunna, mu mutu Ahlus sunna, kai Ahlus sunna su bi samu. Domin wurin bi sunna malam she ka gani in kai wasa gawanka ya shiga hannun yan bid'a. Balantana irin waɗanda suke muzabzabina baina la ilaha illa ko muzabzabina ko baina zalika la ila haula wa la ila haula. Kai ba a gane ko wurin mu kake ba ko wurin su ba, ka san su kuma kamar suna cin gawa ne. Da sun zo ma za mu ja jiki ne musallama ka. Wallahi Ahlus sunna ba mu rigiman gawa yanzu, na ran sai da Allah ya kare, ba mu rigiman gawa sam. Da mun kawo kai suka ce kai namu ne, shamce kute da shi, maganinka kenan. In ka saya wuri guda a san ka, a san cinikinka. Amma kana haka haka, na ransa da Allah, duba in muka san kana haka haka ma za mu call su ne mu ce mutumin kunna ya mutu, ka sha hailale da kyau, rasta rasta su je su saka. To muna roƙon Allah kabari Allah ka sa ahli sunna su samu. In an saya an gama a ce istaghfiru li akhikum fa innahu al'ana yus'al, Allahumma ighfir lahu, thabbitu ala alqawli thabit. Kana nan ana taro kan maka gafara, ka zo da sarmakatu kana wurin ana sai kan kabarin kan nan ka wuce, Allah ya fi maka. Amma yan alhaikumu to Allah kiyaye mu. Kai kana cikin ramin kabari a ce to a karanta mai alhaikumu. To
Akwai wani shi Ahlus sunna ne sosai, su ma sun san Ahlus sunna ne, amma dangin shi su
akwai wani shi dan sunna ne kuma rikeke yana tare da mu, amma akwai wani irin munafukan rafanan nan kuma dan bid'a ne, she ya zo ya kiya, she yayi wannan bison kuma zai zama rigima. To in kaga sa haka ne, shawaran da zan baka ne na farko, kai irin yanda Amadiya ke yi. Amadiya in suka san, in ya san shi Amadiya ne, ya san rigima ya iya tashi, zango sun zo, domin sun san mu zango muna bin gawa ne malam kamar naman mayanka. To she ya je yanzu haka gawan Amadiya in kai wasa ka bisa kai sarka, kowa ya yi wasici, an kai police station, court yana ajiye. Shi sa ko ya sun mutu ma kuna gani yan zango na rigima wurin. Kai irin yadda Amadiya suke, shi ka zo ka yi wasici ka ba da takarda. Wallahi yanzu haka ina muku bayani, akwai wanda suka yi takarda suka ajiye. In kai wasa wannan bawan Allah ya rasu ka ɗauki ko kai dan dari ka she kai da shanninka mun sa ku sarka. Sun yi takarda sun ajiye. Akwai ta bauyan Allah da ta zo nan ga mijinta abokin Sheikh Taufik ne, ya zauna kasan Najeriya.
Tana son sunna ƙwarai, ta ce malam ina ga alama in na rasu sun iya su yi takashi, shi sa na zo ne mu yi takarda, muka yi takarda, shi sa yana nan kanta ko haiko ce na tafi, kuma kowane ne kuma shi na kama shi na kulle. Shi sa irin wanga mun yi abin nan kanka, mun gane. Wanda kuma bai iya yayi takardan ba sai aka samu matsala haka ba komi, da su yi nasu sun kare, she mu je kan kabarinka mu yi sallah mu maka addu'a mu juye mu komo.
Allahu Akbar.
Mun gane karatu. To amma kaka kana in kana haka haka problem ne, ka sai wuri guda. Mun gane. To Ubangiji Allah muke roko a ran da za a sa mu kabari ahli sunna su saka mu ramin kabari, sa'an nan kuma muna roƙon Allah kiyama Allah ka tada mu ƙarƙashin jagorancin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A bayan Allah babu shakka muna jaddada godiya ga Allah da ya sake kawo mu wanga Lahadi kuma. Wani ya zauna da mu wancan sati, zai yi sati gaba shi ciki, she mu ga munan zaune da lafiya. To ba abin godiya ya kaiwa ya kai Allah subhanahu wa ta'ala. Kan haka alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat, alhamdulillahi alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadi laula an hadana Allah. Muna jaddada godiya ga Allah da ya kama wanga lokaci mai albarka cikin masallacinmu na Ahlus sunnati wal jama'a, masallaci mai suna Jami'u Taqwa, ƙarƙashin makarantar nan shahararre da ake masuna Darul Hadith, don gabatar da darasi na tafsirin Alkur'ani. Muna cikin watan Safar, yana da kwana ɗaya 16 ko bakwai, bakwai, 17. Hijiran manzon Allah na da shekara 1442, 1442 mila. Wannan kuma ya yi daidai da miladiyan Annabi Isa, shi ma wai yana da shekaru 2020. Muna cikin watan Oktoba, yana da kwana nawa? Kwana 4. Ga munan nan kai saye don gabatar da wanga tafsiri. Gabanin mu fara karatu, kuna jin kidi na zuwa muna ko? Auren da muka daura ranar Juma'a nan suke kidin nan kuma. Auren da muka daura ranar Juma'a nan, ai biyu muka daura, akwai wani guda shikenan suka sa kidi kuma, inda ma nisa ne da ba damuwa. Shi suka zo lokacin da muke tafsiri aka sa muna kidi, mu muka daura auren kuma za mu karanta Kur'ani kuma ana muna kidi. Da muka ce a ja musu magana su bari, suka kira mutane a buga samarinmu. To kaga in kaga gidanka baka da ƙarfi ka iya ka sare irin abu haka, to doki auren gaba dai ka ba su. Shi muke cewa mu zabzabi nan. Ka gane ko? Ya kamata ka zama mai ƙarfi gidanka. In kai dan sunna ne ka zama mai ƙarfi cikin gidanka. Kamar mu gidanmu baka yiwa, baka farawa, baka farawa wallahi. Ni kowa ya sani wanga gidan kabanin ma mu zo, kowa ya san mahaifinmu Sheikh Taufik. Ana iya za yi wani abu a ce ustazi na nan wo, wato ba saboda Allah suke bari ba, ustazi na nan wo. Shi yasa akwai wanda bayan rasuwarsa sun koma suna shigantaka. Mun gane. To amma abin da Allah zai ba mu ƙarfi wallahi shi mun tare. Akwai wani lokaci za a yi suna wa wata ta tara yan miti da a zo a yi rawa a yi kidi. Shi ni ma na tara ansar, na ce mu ma mu je wurin. Shi kenan shi aka kira su aka ce Anas tunda ya ce ya zo ya zo, kuku dakata. To kaga magana ya kare. Amma kai ka zo an daura aure, shi kuma ka zo ka kafa wasa nan, ba ma nisa ba, aniyan wa ya tayi. Kaga inda nisa ne da ba ruwanmu, shi aka kawo dab da masallacinmu. To kaga in ba don ba don ba, yanzu shi mu daura aure, mu daura wani babban addu'an banza kan wanga mutane. Ko ba su cancanci ba? Ko da ba mu ce komai ba, ai Allah ya isa. Ko ba mu ce komai ba?
Allahu Akbar.
Ni ban yi addu'a ba, amma na ce ko ba mu ce komai ba, Allah ya ne. Allah ya isa. Ko karya nike? Ba daidai ba ne, kuskure ne. Ai wa'in suna yi ba mu damu ba. Amma a shigo nan a daura aure muna dabara. To Allah kiyaye. Ba mu so irin wannan abin. In kaga kai naka ba irin namu ba ne, to ka je irin naku. Mu kuma in an yi ba mu shiru mun faɗi. Ni ba mu, we don't shy away from the truth. Shi yasa na san wani bi mai shi na nan bai mai ba, kai ma abin da ka mana bai muna ba.
Allahu Akbar.
Ce kaga malam bai min ba, ni ma naka bai min ba. Shikenan. Suratul Anfal. Mun yi karatu kai saye tun da muka fara Bakara, muna zuwa sannu a hankali, muka zo Ali Imrana muka kare lafiya, mun gama Bakara muka zo Ali Imrana muka gama lafiya, muka zo Ali Imrana muka gama lafiya, Muka zo Nisa'i muka gama lafiya, muka zo Ma'ida muka gama lafiya, muka zo An'am muka gama lafiya. Shekaran jiya muka shiga A'raf, to shekaran jiya ko mun gama lafiya. Yau za mu tashi Suratul Anfal. Kowane irin sura da Ubangiji Allah ke saukan muna da shi da irin sako na musamman da Ubangiji Allah subhanahu wataala yake aiko mana. Mun gane karatun. To Suratul Anfal ita kuma ta zo da sakonninta iya gwargwado daidai misali. Shi sa yau duk surori da muka karanta, inda muka yi daidai Allah ya saka mizani, inda muka yi kuskure Ubangiji Allah ya yafe muna. Amma muna tawassuli da wannan karatun da muka yi, bukatunmu duka Allah ya biya muna. Allah, don aikin kirkinka kana tawassuli da shi, kamar yadda waɗannan da suka shiga cikin kogon nan suka yi tawassali da aikin kirkinsu. Wani ya yi tawassali da wato biyayyansa da iyaye, wani kuma ya yi tawassali da adalci da ya yi ma wani. Haka Ubangiji Allah ya doki wannan tawassalin da suka yi na ya kuranye musu kuncin da suke ciki. Shi yasa mu ma muna tawassali da tafsirin da muka yi duk baki ɗaya. Abu na farko da muke nema, Allah ya sa ikhlasi cikin zukatanmu, ya azurta mu da ikhlasi. Sa'an nan abu na biyu, kowa na da biyan buƙata na Allah ya biya muna bukatunmu. Ni ma ina da nawa, kai ma kana da naka, da ni da ku duka Allah ya biya muna namu. Ubangiji Allah ya rufa muna asiri duniya da lahira. Babban abin da muke roko, Darul Hadis, Allah kare muna ita. Ubangiji Allah ya kare muna ita, Allah ya kare muna ita. Rigima aka yi muka komo nan, amma duk da shi kuma an kiya ana biyo mu. Mun gane ai da Rex ake ko Sheikh Tofik na hutuba aka karɓi abu hannun shi, aka mai raddi cikin masallaci. She ce a yanzu bai she ja jiki ko don kana ka hau minbari kana hutuba, she malami don wanka kana karewa ya doke ce ba musu haka na ka san ba lafiya. Ko da akwai lafiya ba lafiya. She muka dawo nan, to duk da shi kuma ba a bar mu ba. Shi yasa Allahumma kfinahum bima shi't. Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. To wanga da wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, dukkan ku zai kare insha Allah. Abai Allah, sannan muna roƙon Allah kuma muna babban tawassali, wanga suran da za mu shiga Allah ba mu sa'a, ya sa ikhlasin da za mu tabbatar cikin wanga karatu yafi duk wanda muka tabbatar. Zamu shiga Suratul Anfal, kan haka za mu nemi wurin Allah mai karanta mana Suratul Anfal. Na'am.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الأنفال.
Na'am.
قل الأنفال لله والرسول، فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم، وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين.
To mu saya nan. Malam Musa.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
يسألونك عن الأنفال.
Ita wanga suran tana da sabubba ko kuma dalilan da yasa Ubangiji Allah ya saukar da ita. Domin in ka lura yana farawa da yas'alunaka, yas'alunaka nan tambaya ne. To wannan tambayan shi ya sabbaba Ubangiji Allah ya aiko Jibril ya sauko da wanga sura, ko ya zo da wanga sura wurin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A taƙaice manzon Allah ya yi shekara 13 a Makka. Ba irin wulakanci da manzon Allah bai gani ba, ba irin sangaman da manzon Allah bai gani ba, ba wani curuta da ya saura ba yi madan adam ba face ai ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Akwai wani an zagi, akwai lokacin zagi aka yi zagi, akwai lokacin sangama aka yi sangama, akwai lokacin wato duka aka yi duka, har ya kai ga kashi. Ran da aka kawo Sumayya da Yasir, Sumayya ita Sumayya uwar Ammar kenan, Yasir kuma mahaifin Ammar kenan. Aka zo da Ammar, aka zo da Sumayya, aka zo da Yasir, dukkanin su aka ajiye su. Wa ya kawo su ya musu wannan abin? Abu Jahal. Har ya kai bayan Allah, Abu Jahal ya fidda mashi ya soka ma Sumayya. Ita ce awwalu shahida fil Islam.
In ana neman shahidi na farko cikin addinin musulunci, Sumayya ce. Ya kuma kashe Yasir, sa'annan ya sallami Ammar. Ya nemi ma Ammar ya yi waɗansu kalamai don ya bar mahaifansa guda biyu. Ammar ya yi kalaman don a basu, ba don ya yarda da kalaman ba. Ya sheko ya zo wurin manzan Allah yana kuka. Manzan Allah ya ce, sabran ala Yasir, inna maw'idakumul janna. Ya ku dangin Yasir, ku hakura, maw'idakum, gobe ranar tashi alkiyama alkawarin ku gidan aljanna. Sai ce, manzo Allah, ba mutuwan iyaye na ma ya dame ni ba, ya nemi in zage ka in ci mutuncin Allah sanda na yi wannan. Manzo Allah na kallon Ammar, sai Jibril ya sauko ya ce, man kafara billahi min ba'di imanihi, sai Allah ce me? Illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Allah ya ce, manzo Allah ya ce, to Yasir, aya ta sauko, wanda suka yi kafirci su dama kafirai ne, amma wanda aka tilasta shi ya hurta kafirci, ba shi ke so ba, ba shi cikin zuciyarsa, an tilasta shi ne don wani abu, to Allah ya ce wannan shi ba kafiri ba ne. Shi manzo Allah ya ce, ya amma gobe ma in ka samu kanka cikin irin halin da kai wannan kalaman nan, in adu fa'ud, in ka samu kanka cikin irin wannan kuncin da halin aka kuntata maka, kalaman ya fito, ka sake yi kuma. Bayan Allah, an yi cece kuce, aka yi cakwale, aka yi rigima ƙwarai. Karshe sai Allah ya ce Annabi Muhammad, kwashi naka da naka da sabon da suka yi imani da kai, ku yi hijira ku je Madina. Shi manzo Allah ya hijira. Hijiran da za su yi, bayan Allah, an nemi a tsare wanda za a tsare, wanda za a ƙwace dukiyarsu aka ƙwace, akwai wanda aka ƙwace gidajensa, akwai wanda duk arzikin da ya tara cikin rayuwarsa kasan Maka duk an karɓi, kamar Suhaibur Rumi da ire-iren su Abu Salama da Ummu Salama. Abu Salama an ce shine farkon da ya hijira, ya bar matansa da yaransa, zai yi hijira da matan, zai yi hijira da matansa da dansa. She suka zo suka raba shi da matan, suka raba shi da yaro. To kaga yanzu za ka yi tafiya ka ce ga mata ba ta binka, yaro kuma bi binka, ya za ka yi? Sai ka ce to barin saya ko. Sai ce a tun da sun kiya wai kuna su ne, ni za ni. Wato wurin lamarin Allah da manzon Allah ba wani batun mata, ba wani batun yara. Ga Allah, ga manzon Allah, ga mata da yara, shaka zabi Allah da manzon Allah, ya kare. Abu Salama ya wuce, matan na kuka, yaron kuma na kuka. Shikenan sai dangin Abu Salama suka je wurin dangin surkanninsu na Ummu Salama, suka ce to ba damuwa, yaron mu zai hijira, amma kun raba shi da matan, kun raba shi da matansa, wannan matan yariyan ku ne, bamu da problem, amma yaron na yaron mu ne, dan mu ne. Shi su ma suka je, yaron da ke kusa da Ummu Salama take jin daɗi da shi, aka raba ta da shi kuma. Shi yasa yanzu Abu Salama na Madina, matarsa na gidansu, ɗansa kuma na gidan ‘yan wayensa. An raba tsakaninsu ba don komi ba. Wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al. Aka ta hijira, ƙarshe manzo Allah kuma ya fita. Suka zo suka tare Madina. Ana nan Madina, sahabbai na ce da manzo Allah yaushe, sahabbai na ce da manzo Allah yaushe. Manzo Allah ya ce hukunci bai zo ba, sai Allah ya kaddara mini in yaki tukunan yaki. Manzo Allah, an cutar da mu, an muna kaza, yaushe yaushe, har hukunci ya zo. Allah ce udhina lil ladhina yuqataluna bi annahum zulimu. Manzo Allah, yanzu lokaci ya kai, an baka izini a tashi. Wa'anda aka yaƙi, wanda aka karkashe, wa'anda aka ci mutuncinsu, yanzu ni Allah na ba da dama kuma yi da martani, kuma ba don kobi, don an zalunce ku. Manzo Allah na Madina, shi ya samu labari wa'ansu ayari, wa'ansu tawaga na wato mutanen Makka da jagorancin Abu Sufyan da su Amr bin As da mutanen da ba su wuce 40 ba, sun zo sun wuce, sun je kasan Sham, sun je sun yi wani ciniki ba kuɗin wasa ba, an samu riba ƙwarai. Kuma bayan da aka yi ciniki aka samu riba, yanzu ana dawowa za a komo Makka. To me yasa wanga labari ya zo wurin manzo Allah? Dalilin wanga labari ya zo wurin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, domin Madina na is a strategic city in between Makka and Sham. Madina yana tsakanin Makka ne da Sham. Bai yiwa ka je Sham she ka bi Madina, bai yiwa kuma ka komo kuma ka je Makka she ka bi Madina.
Shi yasa shi manzo Allah ya ce to shikenan, maraba daga sassa. Mun gane ko? Da kura ya ga bakar akuya ya ce to kaga wannan ba shi an yi komi ba, gaba ɗaya an gasa ta kenan. Maraba daga sassa, faɗuwa ne ta yi daidai da zama. Manzo Allah ce to mu fita. Da za a fita, Annabi Muhammad na ga masahabai ya ce wanda ya fita yayi kaza an bashi kaza, wanda ya kaza an bashi kaza, wanda ya kaza an bashi kaza. Wayansu suka fita, wayansu kuma ba su fita ba. Dalilin rashin fitansu shine sun san tunda ayari za a je a tare, wannan ba batun yaki ba ne, tunda ba yaki ba ne bari mu zamo. Shi yasa manzo Allah ya fita da jama'a, ya fita da sahabbai, ya fita da mazaje. Rundunar manzo Allah 310 da wani abu, 110 da ‘yan kai, 110 wani haka. Shikenan Annabi Muhammad da manzo Allah ya shiga ya ce to tunda sun tare muna dukiyarmu daga Makka, suka ƙwace muna gidaje, suka ƙwace muna arziki, suka ƙwace, suka ƙwace, mu ma mu je mu tare Abu Sufyan, domin ba mutumin Makka face dukiyarsa na cikin tawaga ayarin Abu Sufyan. Manzo Allah ce mu je mu kama su mu tare, ya so ya zama hazihi bitilka, tit for tat. Shikenan mala an fita mala. Abu Sufyana yana da washe ya samu labari manzo Allah ya fito. Abu Sufyan da Amr bin As, irin baiwan kwakwalwan da Allah ya musu taushe Allah kurin ya san wannan. Da Abu Sufyan ya samu labari, sha Abu Sufyan ya asa ya nemi meleken asiri irin waɗanda suke sabule wannan ɗan mail kenan, mai kai labari, sunan shi Domdom. Domdom, mun yi maganan Domdom ga, mun yi maganan Domdom. Ya ce Domdom ga kuɗi, sheka da gudu ka je zuwa Makka ka gaya masu Abu Jahal da su Umayya da su Uqba da su Walid, manya-manyan duk manya-manyan kafiran Makka, manya-manyan dattawan Makka, cewa Muhammadu ya fito zai tsare musu dukiya, shi yasa ya gauta, ya gauta, su fito, kar wani ya saura. Domin duk wanda ya saura dukiyarsa, wato wannan dukiyar nan kamar misali ne a ce mu kuma shi mun tara dukiyarmu duka mun ba wa wasu mutane a ja kawo muna kaya, shi aka je kawo kayan, in dukiyar nan ya salwanta to economy ya faɗi. Shi yasa wannan dukiyar nan in aka yi aka tare dukiyar nan, Makka ta kare nata. Kamar misali ne a ce aka ba da kaya, aka oda maka kaya daga America yana zuwa wurin biliyon, shi aka kira ka aka ce ai ship ya fa ya nuse cikin ruwa, ka san an gama ke. To shi kenan bai Allah. Ko a ce pirate sun tare, pirate wanda suke tare ship kan hanya su kwashe dukiyar nan sun tare. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ya fitan, kun san Madina akwai masu kai labarai, sai labari ya kai wurin Abu Sufyan. Abu Sufyan kuma ya aika Damdam. Kan manzon Allah ya kai ya samu labarin manzon Allah ya fita yana neman Abu Sufyan. Abu Sufyan kuma shi ma ya aika wato kasan Makka. Shi yasa yanzu kowa na fama, ya zan iya tsere ni kuma ya zan yin tare, ya zan iya tsere ni kuma ya zan yi me in tare. Manzo Allah ke fama ya tare, Abu Sufyan kuma na samu ya tsere. Sai sa Abu Sufyan shi ya biyo daga Badar, ya biyo daga unguwa da ake ce mai Badar. Badar kuma wani ruwa ne. Shi yasa da Abu Sufyan ya zo wurin, dama manzo Allah na bincike. Abu Sufyan ya tambayi mutanen Badar, ba ku ga wa'ansu baki nan ba? Aka ce a'a. Ba wa'ansu baki da suka shi? Aka ce a'a. Abu Sufyan na ta bincike, yana ta bincike, sai wani ya ce masa ba mu ga wa'ansu baki ba, shi wa'ansu mutane biyu ne kawai muka ga sun zo suka shiga wanga bigirin, sun je bakin ruwa, suka je da dabbobinsu, sa'an nan suka huta, dabbobin kuma suka sha ruwa, sannan suka wuce. Sha Abu Sufyan ya ce aka kai shi wurin, sha aka kai shi wurin. Da aka kai Abu Sufyan wurin, she ya je ya ce a nuna masa inda su da dabbobinsu suka shakata suka huta. Aka nuna wa Abu Sufyan. Da kaiwa Abu Sufyan sai ya je iske ga kashin dabbobin, domin duk inda dabba ya tsaya aka dan huta, kun san dabba shi yana ci ne yana kashi. Shi Abu Sufyan ya sa hannunsa cikin kashin. Ana mamaki, ya Abu Sufyan da ya sa hannunsa cikin kashin dabba. Da ya sa hannunsa cikin kashin ya debo, ya ta budewa, ya ta budewa, ya buɗe shi ga dabino, ya ga 'ya'yan dabino. Shi ya ce to Muhammadu ya kai nan. Domin dabino ba duniya wanda ke cin dabino ya isa har ya ba dabbansa kamar mutanen Madina, su kada ke wannan. Shi yasa Muhammadu ya kai nan. To wannan ya ba Abu Sufyan dama yayye tsere. Da Abu Sufyan ya tsere, Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Labari kuma ya riga ya kai Makka. Ban son yi dogon magana kan wanga lamarin, amma gabanin labari ya kai Makka, Atika ta yi mafarki. Atika kuma ‘yar gidan su manzo Allah ne. Sai tana gaya ma Abbas kamar na yi mafarki fa, kamar bala'i ya shigo, bala'i ya shigo Makka. Kuma bala'in da ya shigo Makka nan ya taba kowa. Kuma bala'in nan cikin nan zuwa kwana 3 magana zai tashi. She Abbas da ta koroma Abbas, she Abbas ya ce na ransa da Allah Atika irin mafarkin kinga shi na yi, amma bari mu rufa mu kanmu asiri. Ka ji she shi ya je gaya ma abokinsa, da ya gaya ma abokinsa, abokinsa kuma ya gaya ma abokinsa, aboki kuma ya gaya ma aboki, har ya shiga kunni Abu Jahal. Rana dai Abbas ya zo yana tawafi, shi Abu Jahal ya ce Abbas, don Allah ka gama tawafi ka zo. Da ya gama tawafin shi ya zo, shi ya ce Abbas, yanzu kun fita annabawa maza kun koma annabawa mata. Shi ce me kake nufi? Ya ce mafarkin Atika, har wata yi mafarki bala'i zai zo muna zai kaza, kuma nan kwana 3 mun ji, mun ji. Yanzu don Allah muna ji da namiji ba annabi ba mu kare ba, kuma yanzu kun ce wai na mace kuma ba annabiya. Shi yasa Abbas za mu baka kwana 3, abin da labarin da ta ce ya shigo Makkan nan bayan kwana 3 in bai shigo ba mu duka mun dace mun rubuta mu ce 'yan gidanku makaryata ne. Yayi wanga magana, da yayi wanga maganan Abbas bai tanka shi ya wuce. She matan suka taru suka zo wurin Abbas, suka ce Abbas kaman ka Abbas dan gidan Banu Hashim, gidan Abdul Muttalib, ka bar Abu Jahl ya gaggaya maka magana ba kai ka mai da martani ba, ka ba mu kunya, wallahi ka ba mu kunya. Shi ce yanzu na tuna fa da ya kamata mai da martani. Sai ce to ba damuwa, na mai da martani, barin koma, na san Abu Jahl, ka san mai hali bai barin halinsa, ya sake yi to ya ji wanda ya fi mu, ya fi nawa zafi, ya ji wanda ya fi nashi zafi. Shi sa cikon kwana 3 ya neme shi bai gan shi ba, sai cikon kwana 3, cikon kwana 3 shi ya ga Abu Jahl yana bin Abu Jahl, shi Abu Jahl ya bi nan, in ya bi nan shi Abu Jahl ya bi nan, in ya bullo shi Abu Jahl ya a she Abu Jahl na ce, Abbas na ce Abu Jahl ya kake guduna? Ya ce duba tale ni kaji. Ashe labarin Atika domdom ya zo har ya aika sako Abu Jahl ya ji.
Allahu Akbar.
Mafarkin da Atika ta yi shi kenan bai Allah. Da suka fita, manzo Allah na faman tare Abu Sufyan, manzo Allah kuma shi ma ya aika dan aike. Ya sunan dan aiken manzo Allah? Kaga na Abu Jahl domdom, na manzo Allah fa bas bas. She ka ce an yi alkawari ko? Na manzo Allah domdom, na Abu Sufyan domdom, dan aiken kuma mai leken asirin manzo Allah shi kuma mai bas bas. Shi ma bas bas ya kawo manzo Allah labari. Manzo Allah na son ya ji labarin tawagar Abu Sufyan, she ya ji sabuwa. Menene sabuwan? Aka ce manzo Allah, ai yanzu ba Abu Sufyan ba ne kurfa, Abu Jahl ya fito da runduna 1000 da ɗan kai. Tana ce, ah, ya aka yi? Abu Sufyan ya aika musu. Nan da nan shai mala'ika Jibril ya sauko, ya ce manzo Allah, Abu Sufyan ya fito ya sere, sannan kuma Abu Jahal kuma shi ma ya fito. Kama Allah ya ce in gaya maka, dundan ya maka alkawarin guda. Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam wurin bayani shi ya gaya masahabai, ya ce ya ku sahabbai na, to ga sabuwa ya zo, Abu Jahal ya fito da jama'a 1000 da ‘yan kai. Sannan labarin da ke zuwa min inda ba karya ba ne, Abu Sufyan ya sere. Shi yasa yanzu ba mu sani ba ko mun samu su Abu Sufyan ko kuma a'a mu za mu kaure ne da su Abu Jahal. Waɗansu cikin sabon manzo Allah ba su son su ji batun yaki, domin an fito ne a tare ayari kurum. Shi yasa in manzo Allah na bayanin Ayarin sai su ce wato to in manzo Allah na bayana Abu Jahal ba sun aji. Har labari ya tabbatar lalle cewa Abu Sufyan ya tsere, yanzu wanda ake muwajaha shine Abu Jahal. Abu Jahal kuma da Abu Sufyan ya tsere, sai Abu Sufyan ya ce ma Abu Jahal, Abu Jahal mun gama, inda Muhammadu ya zama threat gare mu ya kare, ba threat kuma, shi yasa ku zo mu koma gida. Ya ce a Abu Sufyan kai je gida, mu mun je mu yi magani shi. Aka samu tabbas yanzu babu shakka ciki akwai yaki. Manzo Allah kuma da zai fito da su gida bai musu batun yaki ba. Yasa wurin bayani manzo Allah na musu bayanin to ga lamari ya kai yanzu batun yaki ne wo, ashiru ilayya ibadallah, ya ku bayi Allah ku bani shawara, domin Abu Jahl ya riga ya fito kuma ya ce bai komawa, ku bani shawara. Shi Abubakar ya miki ya ce ya Rasulullah, ya ce ya kai Annabi Muhammad, mu da kai ke maka fa muka yi imani da kai, muka fito muka bar dukiyarmu muka zo Madina, mu zo mu saya nan mu barka, duk inda zaka yanda kaga mun bar gidajenmu mun biyo ka Madina, haka kuma daga nan duk inda zaka muna bayan ka.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Umar kuma ya tashi ya ce ni ma haka nan, wani ya tashi ni ma haka nan, dukkan su mutanen Makka. Shi manzo Allah bai jin ɓangaren Madina, alhali ko ɓangaren Madina su suka fi yawa. Shi manzo Allah na ashiru ilayya ibadallah, ashiru ilayya ibadallah. To wurin daga nan sai Sa'ad ibn Mu'adh ya ce ka annaka ta'nina ya Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Zalla mun ga waɗannan su yi magana baka ce komi, kaman baka samu kwanciyar hankali ba, kana kuma cewa a baka shawara, a baka shawara, kowa ya ce mu tafi, amma har ila yau kana cewa a baka shawara. Na ga alaman ba da kowa kake ba, kana son ka ji mu mutanen Madina da muka fi kowa yawa me mu muka ce. Shi manzo Allah ya ce ajal haka ne, ku nike son ji don kuna da yawa kuma kun ga yaki. Wallahi kowa ya doki karatu cikin abin da manzo Allah yin ga. In za ka fita yaki ko za ku je wani biyan buƙata ko za a je wani shi kaga tafiyan daban ne. Bayan ni'man ya zo akwai waɗanda ba taɓa ganin su ba, shi ni'man ya zo kake ganin su. Allah ce fattakullah, ku ji tsoron Allah, ku bi Allah da takawa. Sannan ya ce me?
Wa aslihu zata bainakum.
Aslihu zata bainakum, sa'annan ku gyara zata bainakum tsakanin kawunanku da kawunanku. Domin wurin bayanin ganima a bani a banin na wani ya muna na da wani, har ya zama rigima tsakaninsu. Insha Allah ce fattakullah, ku ji tsoron Allah. Har ila yau lamarin Allah nan kusa gaba, biyayyen manzo Allah nan kusa gaba, ku aje batun ganiman nan. Wannan Bahaushe na cewa wai tukuici ne ku. Ana iya ana tafiya abin da baka yi tunanin shi ba sai ya zo. Wannan ya zo ne kan ku bar ya raba ku. Wa aslihu zata bainakum, sa'annan ku gyara sakankaninku, kan ku bar lamarin duniya ya raba ku. Shi yasa wannan bigiren ana gaya masa sabon manzo Allah su gyara tsakaninsu. Sa'annan mu ma na ana gaya mana in tafiya yayi tafiya mu sa hankali kan mu bar lamarin duniya ya raba mu. Ana iya wani ana tafiya ba problem, amma malam da wani batun kuɗi ya rasa tsakanin kai da shi ba kyau. Ana gaya mana samarin sunna ba kyau. In ka ga kilashen da suke ci da lashe ba kyau. In ka ganin sunna zai taushe wani a baka mamaki. Balle dilalan nan na ransa da Allah in bayani su zuwa ba kyau. Wa wannan cewa wai Anas bai gane ba ne. Wato tun da ina mai bayanin ya bar cin lashe ban gane ba. Wannan abubuwan na yana bata tsakani. In ba yi adalci ba yana bata sakankanin mu. Insha Allah ce fattaqullah, ku ji tsoron Allah, wa aslihu, ku yi gyara zata bainikum tsakaninku, domin ku yi gadaddami an yi jayayya da yawa, shi sa a sa hankali a gyara. Na'am.
Wa ati'u Allah wa rasulahu.
Sannan ati'u Allah, ku bi Allah wa rasula da manzonsa. Bi ma'ana bayanin da muka muku, muka ce muku kaman lillahi qulil Anfal lillahi war rasulun nan, ku yi ma Allah da manzon Allah biyayya cikin galamarin. Ati'u Allah, ku yi ma Allah biyayya, sannan war rasul da annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan biyayyan nan cikakken biyayya nake son ku yi. Duk abin da aka gaya muku. Dalilin ati'u Allah wa ati'u rasul ga dalilin. Kaga an yi an yaki an kare lafiya. In ba yi hankali ba wanda zuciyarsa ke cikin damuwa kaga ya ce kamar wallo kaga mun yaƙin ga an kare wo, amma wurin ganima ana cewa wai manzon Allah. Insha Allah ce a ku sa hankali cikin komi kuma biyayya.
Sallallahu alaihi.
Ganiman ma shi zai raba.
Sai sa ayi cikakken biyayya ga Allah, ayi cikakken biyayya ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Na'am.
In kuntum mu'minin.
In kun kasance lalle ku mu'minai ne. Yasa wanga bayanin da mu'minai ake, domin akwai wanda bayan Allah za yi tafiya, ayi tafiya lamarin duniya, in bai samu abin duniya ba sheja baya. Akwai wanda suka yi tawaye don wani abu kadan bai samu ba, wani 10 cedi ne ake rawa bai samu ba, shi ce ni na bari 10 cedi. Wani shinkafa shi bai samu ba, ni ana rawa shinkafa ban samu ba, na bari. Ko dai haka kuke, ko haka mutum yake, ko haka muke, ko to bari ci haka muke. Ai gashi nan cikin siyasa wani ba ba shi kaza ba, shi yasa shi bai kai wallahi ya kwata sa hankali ko. Wani ba ba shi wani abu, ko me ya ce ba ba shi ba ne. Wani limami ba ba shi wani abu, shi yasa shi yana kiyayya. An ga duka bai yi ba, a sa hankali. To lamarin duniya kenan. Ko me za ka yi kai saboda Allah. Ubangiji Allah subhanahu wataala na gaya mana in kuntum mu'minin, in kun kasance ku mu'minai ne, ka ku bar lamarin duniya ya dagula muku lissafi. All of you should be focused. Kowa ya focus, ya san abin da ya kawo muna. Lamarin Allah ne, ba lamarin son zuciya ba ne. Sai Allah ce ne wa ati'u Allah wa rasulahu, da manzonsa, in kuntum mu'minin, in kun kasance lalle ku mu'minai ne, amantum billahi rabba wa bil Islami dina wa bi Muhammadin nabiyyan rasula. Na'am.
إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم.
Na'am.
وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا.
Na'am.
وعلى ربهم يتوكلون.
Sai Allah ce
إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله.
Yanzu Ubangiji Allah zai bayani su waye mu'minan. Sai Allah ya kawo adatu hasrin, innamal mu'minun. Abin sani kawai magana guda ne, wanda ake kira muminai na gaskiya su ne wanda
الذين إذا ذكر الله.
Su ne wa'anda idza zukira Allah, idan an ambaci Allah, na'am, Wajilat qulubuhum, khafat wa raqqat qulubuhum.
وجلت قلوبهم.
Ana ambaton Allah sun shiga cikin wani hali, ana cewa Allah ya ce, shi su firgita, su tsorata, su koma zuwa ga Allah.
Allahu Akbar.
Mutum ya shiga cikin wani hali, bani, bani, ni ya kamata a bani, ni ya kamata a bani. Da aka ce kulil Anfal lillahi war rasul, ya ce sami'na wa ata'na, Mun ji mun bi.
Allahu Akbar.
Innamal mu'minun, muminai kawai wanda su ne muminai, idza zukira Allah, waɗanda idan an ambaci Allah yana cikin wani hali, yana hankali ya ɗauke, yana neman abu, hankalinsa ya tashi, shi aka ce ga abin da Allah ya ce, yana jin sunan Allah, sai Allah ya ce wajilat ay khafat, shi zuciyan ta tsorata. Wajilat, kalman da zai fassara shi sosai shine firgita. Ana kira sunan Allah shi mutum ya firgita. Dalili kuwa, in kaga kana abu, in an kira sunan Allah baka firgita, da sauran imaninka. Abin da sa nake gaya muku haka na, ana iya cikin zamantakewa mu in kana wani abu, dan adam ana iya ce wani na zuwa, shaka me shaka tsorace ka firgita. Wani ma ba za ka bari wani har gudu za ka sheka, tunda an ce wani ko an ce suna zuwa wa mutum ya firgita. Kaka ce to in dai tsakanin mu ana iya kira sunan wani ka firgita ka ja da baya, to muminai su ne waɗanda in an kira sunan Allah suke firgita su bar abin da suke ciki.
Allahu Akbar.
Domin akwai waɗanda in ya ji sunan wani bai son ya zo ya same shi cikin wannan halin nan. Shi Allah ce mu'minun, muminai na ƙwarai, idza zukira Allah, idan an ambaci Allah, wajilat qulubuhum, khafat qulubuhum, shi zuciyar ta firgita, zuciyar ta tsorata. Sannan me kuma?
وإذا تليت عليهم آياته.
Ai bi ma'ana khuwifu billah, an tsoratar da kai Allah. Kana wani shaka ce hey Allah fa ya ce kaza wo, shaka ce kai don Allah bar mu, kai ba mumini ba ne. Abinda kuke yin ga Allah bai yarda da shi ba, don Allah ku bar mu, kowa na yi, kai ba mumini ba ne. Allah bai son kaza, to tunda Allah bai so, to mun duba, mun yi ƙoƙari, alhamdulillah, mu bari, ku dai mun bari. To wannan akwai alamar imani, mun bari imani kenan.
Amma ana cewa ai wallahi ai kuma shi kowa na yi wa abin ga kowa na malam wani ma yayi ya kasa ana bayanin Allah she ka mai da shi kaman wani wazirin garin ku don kun rena su sosai. To Allah ya fi ƙarfin wannan. Sha Allah ce wa idza
وإذا تليت عليهم آياته
wa idza tuliyat, kuma in ana karanto musu ayatu, ayoyin Allah,
زادتهم إيمانا.
She kara musu imani, ay tasdiqan wa yaqina. Ana karanta ayoyin Allah, abin da yake ma muminai ne, yana kara musu yaqini, yana kara musu gaskaka wane ne Allah. Shi yasa kaga ana bayanin Allah, mutum na zaune shi ga yana kuka, yana kuka, yana kuka. Allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Allazina amanu wa amilus salihati tuba tuba lahum wa husnu ma'ab. To wanga su ne mu'minai, tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah. Zuciyar tana samun nasuwa da sunan, tana jin sunan Allah, sai ta samu nasuwan da bashi. Ana iya malam kaga kana wani abu, she ka ji ana karatun Qur'ani, she ka ji kai malam abin gana shiga baka ga mutum ya zauna yana saurara, akwai imani. Amma ana karatun Qur'ani ba ruwan kama, wallahi ka duba zuciyanka da kyau. Shi yasa in kuna son a karanta Qur'ani ku saurara a karanta, in da ku yi fira ne a bari. Amma shi ka ji a kunna mana Qur'ani, da an kunna to malam me kace? Don Allah ko sarkin garin ku ke magana kai magana, in ubanka na magana kai magana, in wani shugabanka na magana kai magana. Shi aka ce Allah na magana lokacin ma kake karambani, baka da alamar imani. Domin innamal mu'minun alladhina idza dhukira Allah, sallace me wajilat qulub wa idza tuliyat alaihim ayatu, me yake kara musu za sannan wa ala rabbihim,
وعلى ربهم يتوكلون.
Sannan ala rabbihim, ga ubangijinsu ne ya tawakkaluna suke dogara. Ba su dogara ga kowa sai Allah subhanahu wa ta'ala. Wato cikin lamarin yaƙin Badar, domin wanga su abin nan shi wanga suratul Anfal ga da muke bayanin sanga, suratul Anfal da Allah ce wa ala rabbihim yatawakkalun, an kawo batun tawakkali ne a gane lamarin tafiyan nan ba lamarin ƙarfi ba ne, ba lamarin tanadi ba ne, dogara ga Allah shi ke saka ci nasara. Domin yaƙin Badar ya nuna mana wannan duka baki ɗaya. Yace wa ala rabbihim yatawakkalun. Sai Allah ce me?
الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Na'am.
أولئك هم المؤمنون حقا.
Na'am.
لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم.
Sai Allah ce me?
الذين يقيمون الصلاة.
Har yanzu ana muna bayanin siffofin muminai. Allah ce daga cikin siffofin muminai alladhina yuqimuna as-sala, waɗanda suke sayar da sallah. Ba suke sallah ba, suke tsayar da sallah. Suna sallah kan lokaci, suna tabbatar da farillun sallah, suna tabbatar da khushu'i da ke cikin sallah duka baki ɗaya. Domin akwai wanda suke sallah amma ba su sallah. Alladhina yuqimuna as-sala, iqamatu as-sala shine sayar da sallah kan lokaci. Akwai wanda shi ba ruwan shi. Wani ma yanzu ka tambaye shi when was the last time yayi sallah kan lokaci, ya manta. Ba da kai ake ba. Ana bayanin waɗanda suke sayar da sallah kan lokaci, sannan su yi nazarin sallah, suka gane sallah, suna aiwatar da sallah yadda Allah da manzan Allah suka yi umarni a yi. Kaga lamarin sallah na da girma. Shi yasa bayan manzan Allah da ya karɓo sallah ya dawo, sannan manzan Allah ya juya ya ce masahabai sallu kama ra'aytumuni usalli. Ku yi sallah kamar yadda kuka gani manzan Allah ina sallah, tun daga kan lokaci har wurin alwala, har shiga cikin sallah, har assalamu alaikum wa rahmatullahi wa assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Allahu Akbar.
Wanga shine iqamatu salah. Yana farawa tun lokacin, bayan lokacin kuma da alwalan. In kaga alwalan ya baka mamaki. Ka ga kai mamaki alwalan wani. Kaga wani ma yana da barashe yana haka. She ka rasa hancin yake sa ma ruwa ko yana buga hancin ne ko pimples yake fasawa. Yana haka. Wani ya duba wani kai haka. Wato shi wani alwala malam, shi yasa lokaci muka yi bayanin alwala kan mimbarin, mun samu lokaci ko mu sake bayanin alwala. Sa'annan ko bayan Allah, bayan wannan lamarin alwalan, Ya kamata a cika wannan alwalan. In lokaci ya kai kuma a saya kan lokaci. Sallan asuba a duba lokacinsa a yi shi kan lokaci, sallan azafar a yi shi kan lokaci, yana lokacin farko, yana da lokacin ƙarshe. La'asar yana da haka na, magaruba yana lokacinsa, isha kuma yana lokacinsa. To wannan duka baki ɗaya yana daga cikin iqamatu sala. Sannan yana daga cikin iqamatu sala Fatiha. In an ce Fatiha, ya ake karanta Fatiha? Fatiyan wani malam kaman kashin shanu. Wani bai iya Fatiha ba. Alhamdulillahi rabbil alamin, maliki yawmi, iyyaka nasra. Fatiha rukuni ne daga rukunin sallah. In baka yi Fatiha baka da sallah. La salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab. Wani bai iya Fatiha, wallahi wani bai iya Fatiha ba. Ai da zango an aza mun duka mun tashi an yi Fatiha, ko baka iya wani ba, amma ashe wa'ansu katotin banza ne ba su yi Fatiha ba. Don Allah, ka iya neman kuɗi, ka iya nema, ka iya kaza, ka iya tuka mota, ka iya kaza, ka iya kaza, magana ma kana iya, Fatiha baka iya ba. Arun alaika, yana da ban kunya. Ya kamata ka zauna ka bata lokaci ka iya Fatiha. To bayan wannan kuma, bayan Allah za a yi kabbaran nan, wani kuma wurin takbiratul ihram kai mamaki, yana Allah akbar, Allah shi kace mai korin kuda. Ya kamata Allahu akbar hazwa mankibai, ko kuma Allahu akbar, duka ka nasu. In za a je ruku'u, ka je ruku'u mai kyau. In za ka mike, ka mike mai kyau. Addu'o'in da ake yi ka sani. Sujjada, ka yi sujjada mai kyau. Ka taso ka yi zama mai kyau, ka yi tahiyya, duka ya kamata ka gane su. In an hada wanga duka baki da ana kiransu iqamatu sala. Sallah ce allazina yuqimuna sala, waɗanda suke me suke sai da sallah. Wallahi in kaga sallar sahabbai ya baka mamaki. Imam al-Bukhari ya taba wata rana yana sallah bayan Allah, sallah azafar, sallah azafar ko kun san inda lamarin sa yake. Imam al-Bukhari na cikin sallah, yana cikin sallah, yana cikin sallah, malam ya gama sallah. Imam al-Bukhari na gama sallah sai ya ce ya daga riga, ya daga riga, sai ya ce ma wani bawan Allah, dan Allah duba min ƙarƙashin rigan. Ya ce Imam lafiya? Ya ce kai dai ina jin wani abu. Yana dagawa, ashe kudan zuma ke cikin rigan. Ku kun san kudan zuma. Malam da Imam al-Bukhari ya daga daga wurin kataransa har kasa, kudan zuman na wurin ya halbe shi bigire daidai 18. Shi wani ya ce ya Imam, ya lokacin da ka ji halbin baka bari ba? Ya ce wallahi kuntu fi suratin. Ya ce na kasance ina karanta wata sura, na nasu ina ciki, fa habbtu an utimmaha. Ina karanta wata na wato ina Fatiha, na shiga cikin wasu ayoyi ina karatun su, she na shagala da wannan karatun da halbin da kudan zuma ke bi. Ka san nasuwa ya kai nasuwa ko? Kaifa kai komi bai faru ba ma kana haka. Alhamdulillahi rabbil alamin, rahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. Na iya don mu duka mu aikin mu ne kore. Wani ma da ya kare sallah sai ga jiwani duwa, wallahi duwa na ganka na ji komi. Kuma yanzu ya kare sallah, ya ce na ji komi, na ganku. Malam ba kana sallah ba? Ya ce eh, amma na ganku. A'a. Alladhina yuqimuna as-salah. Sallah ce me?
ومما رزقناهم ينفقون.
Sannan wa mimma, daga cikin abin da musu Allah muka azurta su, yunfiquna, suke ciyarwa, suna fidda dukiyarsu, suna ciyarwa. Wa'anga in ana bayanin muminai to muminai ke ga. To wanga su ne ayoyi na farko a cikin Suratul Anfal. To ina jin mun dan samu matsala kaɗan wurin telecasting, sannan kuma sallar Maghrib ya gabato kenan. Ina jin Maghrib ya riga ya shiga, domin yanzu Maghrib na shiga kusan wurin 5:52, Maghrib ya riga ya kai. Har ila yau bayan Allah, abin da alkawarin da zan yi ne insha Allah, in Allah ya sake kawo mu sabon sati, in ba mu mutu ba, mun koma iya gwargwado kaɗan mu brush har mu kai inda muka kai, wanda muka iya muka gabatar, inda muka yi daidai ciki duka Ubangiji Allah ya saka cikin mizani, ba wurin mu ba ne, daga Allah. Inda kuma muka yi kuskure duka muna roƙon Ubangiji Allah ya yafe muna. Allah ka nuna muna gaskiya ka ba mu ikon bin gaskiya, ka nuna muna karya ka ba mu ikon nisanta game da barin karya. Allah muna roƙonka kada ka gwamasa muna karya da gaskiya, albashin mu rasa wanda za mu kama. Bayan Allah, Allah ya ce wa mimma razaqnahum yunfiqun. Muminai bayan idar da sallah, bayan tsayar da sallah, Daga cikin abin da musu Allah muka azurta su, yunfikuna, suke ciyarwa. Shi sa kowa ya duba cikin abin da Ubangiji Allah ya azurta shi ya ciyar, ya so ya samu ladan wanga aya. Qalu latif gashi nan. Na'am. Yau abin da ya ana. Shi sa bayan Allah muna roƙon Ubangiji Allah subhanahu wataala ya kara muna ikhlas. Ubangiji Allah ya nuna muna gaskiya ba mu ikon bin gaskiya, ya nuna muna karya ba mu ikon nisanta game da barin karya. Allah kada ka gwamasa muna karya da gaskiya, albashi mu rasa wanda za mu kama. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a, wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi